هذا الذي كنتم به تستعجلون. إن المتقين في جنات وعيون. آخذين ما آتاهم ربهم إنهم كانوا قبل ذلك محسنين. كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. وفي أموالهم حق للسائل والمحروم. وفي الأرض آيات للموقنين. وفي أنفسكم أفلا تبصرون. وفي السماء رزقكم وما توعدون. ورب السماء والأرض إنه لحق مثل ما أنكم تنطقون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, barkanmu da haɗuwa a wannan babban masallacin Juma'a na Makera da ke cikin wannan babban gari na Funtuwa a waccan nan jiha ta Katsina. Ma haɗu daidai wannan lokaci kwatankwacin ƙarfe 6 na safiyar Asabar, 8 ga watan Ramadan, hijiran Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1443, wanda wannan shine daidai da 9 ga watan April, shekara ta 2022 miladiya. A karatunmu na safe muna cikin Suratul Hujurat. Za mu tashi aya ta 7, wadda wannan shine darasinmu na Shida cikin jeren giyar darussa da muke gabatarwa. Kafin mu ci gaba, akwai wata baiwa Allah da ta rubuto takarda tana ƙorafi tare da roƙo cewa da Allah in yi magana a ja hankali. Ta ce ita budurwa ce, ta samu manema har guda uku. Wannan manemi ya fito yana so ya yi aure da gaske su, amma iyayenta sun nuna ba su da halin auren da ita. Ta ƙara samun wani manemi ya fito zai aure ta da gaske, still iyayenta sun nuna ba su da halin auren da ita. Alhamdulillah, ta ƙara samun wani maneman, ita kuma gaskiya aure take so. Da aka ta nemi a ja hankali, wala Allah wannan jan hankali zai fada kunnen magabatanta, ta samu ta shiga daga ciki ta samu natsuwa. Su babu shakka haƙƙi ne ga iyaye in 'yarsu ta balaga ta isa aure, ta samu wanda zai aure ta, aka bincika aka tabbatar da cewa na gari ne, to a san yadda za a yi da ikon Allah a aurar da ita. Wannan ka'idar musulunci kenan. Sannan zamantakewa na yau da gobe da lalacewan zamani yana ƙara mara ma wacan nan ka'idar baya. Ya rage batun kayan ɗaki ko ɗawainiya da a al'adar muka ɗorawa kanmu mu Hausa Fulani, na cewa in an ga ‘yarka ana so, kai ne za ka yi kayan ɗaki, kai za ka yi gado, kai za ka yi katifa, kai za ka yi kujeru, kai za ka yi kayan kicin, har ma a wani lokaci a ce sai ka sai buhun shinkafa, buhun masara, katan ɗin madara, katan-katan na supageti, sai ka tara ma miji kayan abinci. Duk waɗannan al'adu ne ma an zalallahu biha min sultan. Asasul bait ba bakon abu ba ne ba a musulunci. Malamai duk sun yi maganarsa. Ku karanta fiqh sunna na Sayyid Sabiq. Ba inda aka ce kai uba za ka haifi ya, aikinka na farko kenan ka tarbiyyantar da ita, aiki na biyu ka kula da addininta da rayuwarta. Tana ƴan ƙarama ka ciyar da ita, kai mata tufafi, ta yi rashin lafiya ka kai ta asibiti, ka sa ta makaranta. Yau ta girma ta balaga, za ka haƙura da rayuwarta da amfanuwa da ita, ka danƙa ma wani ta zama tasa, ya fi ka haƙƙi a kanta, ta da cewa kai ka tarbiyyance ta, ka haife ta, ta taso a gidanka. Amma musulunci ya ce ka ɗauke ta, ka sallama ta, ka miƙa ta ga wani ɗan adam ɗan uwanka, ya zama ya fi ka girman haƙƙi a kanta, ya fi ka iko da ita. Sannan a ɗayan gefe guda kuma sai a ce an ɗora maka ba za a kai ta gidansa ba sai ka haɗa ta da duk waɗannan ɗawainiya. Musulunci bai umarce ka da wannan ba. Mu muka ɗora wa kawunanmu, mu da kanmu muka taso muka cimma kakanninmu su ne, da haka mu ma muka dasa. So a halin da kake da wannan ikon, za ka yi kayan ɗaki lafiya lau, za ka yi successfully, baka da matsala, to shi kenan sai kai, tunda ba al'ada ce da ta ci karo da shari'a ba. In kai haka ka taimaki angon, ka ƙara danƙon zumunci tsakanin shi da ƴarka. To amma lokacin da baka da wannan halin, sai kuma ka matsawa kanka cewa sai ka yi, har haka ɗin ya bayu zuwa ga jinkirta auren da ƴarka. To a nan wurin fa abin da ya faru Shine al'ada ta kori wajibi, al'ada ta kori shari'a. Aurar da 'yar a lokacin da ta buƙaci aure, ta samu miji na gari, wannan shari'a ce, umarnin Allah ne. In ba kai ba, ka samu laifi, ka samu alhaki, ka saba wa Allah, ka saba wa shari'a. In ta je ta yi aika-aika saboda rashin juriya da sha'awa da yake cizanta a rai, sanadiyan wannan dilayen ɗinta da kai na aure, sai ta je ta saba wa Allah, to wallahi ba za ta samu zunubin da ita kaɗai ba. Kai da ka sabbaba, kai da ka zama dalili, kai da ka haifar da wannan jinkirin har ya bayu zuwa ga aizana, to babu shakka kana da wani kaso mai yawa na mummunan aikin da ta yi. Su bai dace a ce shi al'ada, abin da matuƙar matuƙar matsayin shi a musulunci, ka ce masa mu ba bai ma kai matsayin mustahabi ba. Ai kun ga akwai mustahabi ko a jeren giyan abubuwa na fiƙo, za a ce kaza mustahabi ne, an so a yi kaza, sunna ce, in an yi an kwaikwayi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kaza kuma sai a ce wajibi ne. Wannan kayan ɗakin duka da muke yi bai kai ko matakin mustahabi ba a musulunci. In kai kayi ya halatta kawai. To don me abin da halatta ne kaɗai ya yi zai kori abin da ya wajaba? Da aka shawarar da muke ba iyaye, ba ta ɗaya muke ba, laisu sawa. Akwai wanda Allah ta'ala ya buɗa musu, suna da ƙarfi, suna iya sa'aurar da yarinya da abin da ita da mijinta za su ci, to a je a yi ta yi, masha Allah tabarakallah. Akwai wanda bai da wannan ƙarfin, sanda aka zo ake neman ɗanka, sai ka kira wani, kai, kana son yarinyar nan? Ina son ta baba. Ka shirya aure? Eh. To in ce dai ka san matsayin aure a musulunci. In baka sani ba, je ka tambayo, baka lokaci, je ka samu malamai na sunna, ka ce a asali a shari'a me aka ɗora wa miji, tun daga sadaki zuwa inda za ta zauna, zuwa kayan inda za ta zauna ɗin. Da Allah ta'ala ya ta kawo ayoyi na askinu hunna Alaramma.
أسكنوهن من حيث سكنتم من وجدكم ولا تضاروهن لتضيقوا عليهن، وإن كن أولات حمل فأنفقوا عليهن حتى يضعن حملهن، فإن أرضعن لكم فآتوهن أجورهن، واعتمروا بينكم بالمعروف، وإن تعاسرتم فسترضع له أخرى، لينفق ذو سعة من سعته، ومن قدر عليه رزقه فلينفق مما آتاه الله.
Na.
لا يكلف الله نفسا إلا ما آتاها، سيجعل الله بعد عسر يسرا.
To ‘yan uwa musulmi, kun ga waɗannan ayoyin suna nuna kai da za ka auri mace, to za ka ba ta wurin zama tare da abin da ake sawa a wurin zama. Ba gida za ka samu irin yadda ake a yau, sai ka zo ka cimma galibin matasanmu in zai yi aure zai je ya kama 3 bedroom flat, wani ko labule ba zai sa ba, babban falo, dogon kicin, manya-manyan bedrooms, Abin da zai sa a cikin ɗakin. Kawai nashi ya biya 250,000, 300,000, ya yi renting babban gida. Kai kuma mai gida sai a ce ka je ka tura mata a duba wani gida za su zauna. Sai a je a ɗauko maka, a yi maka bidiyo na wani ƙaton gida, sai a ce sai ka cika shi da kaya. Ba wanda ya ɗora mana wannan, tsakani ga Allah. Su wanda za su auri yara su za su yi wannan kayan ɗakin. Kuma in suka tashi za su yi, su ma Allah ta'ala ya ce min wujudikum, gwargwadon samu, ba a ce ka matsa a kanka ba. Ku riƙa lura da yadda aka riƙa aure a kwanakin baya, shekarun baya muna ƙanana, ya fi sauƙi. Kawai miji zai samu room and parlour. Room and parlour ya isa a sa gado a ciki, daga waje a ɗan ije kujera da kanta haka, da ɗan inda za a yi danki. In Allah ya hore masu, galibin manyan masu kuɗin nan masu benaye, sanda aka yi masu aure irin na gandu a room and parlour suka zauna. Amma da Allah ya hore masu, sai ga mutum ya yi babban gida a GRA, babban gida a wani layout na gwamnati. Allah ya ba shi daga baya. Kwanan nan akwai wani babban mawadaci a Zaria, an yi hira da shi, yana faɗin gidan hayan ma da ya zauna. A rediyo, Alheri Rediyo aka yi hira da shi a wani shiri da suke, ko Babban Gammo ne ko me suke kiransa. Suka gayyace shi, babban mawadaci ne, suka yi hira da shi. Wala Allah hatta a cikin nan Funtuwa ba zai rasa branch na kamfanin shi ba. Ɗan kasuwa ne babba a arewacin Najeriya nan, ko ina ya akwai branches ɗin shi. Amma yana faɗin yadda ya zauna a Famfon Gwaiba, room and parlour ne na haya. Amma ga shi Allah ya azurta shi daga baya. Dab da za mu zo da ana sauri za a yi wani biki, ga azumi na zuwa. Akwai wani dattijo da ya same ni, wanda zai auri 'yar shi, ya je cikin gaskiya ya kama gida naira 400,000, ɗakuna guda uku, ga falo babba, ga kicin. Ya buɗe man a waya na ganin zabgegen kicin haka. Ya ce wallahi ba shi da hali, yana so in sa baki ɗaya daga cikin mutane da muke sallah a masallaci ya taimake shi da wadancan kuɗi. Ce ba Alhaji, nake masa nasiha ba buƙata haka. Na bayan shawarwarin da yadda za a yi. Na ce ni ya turo man yara, sannan muka zo muka daddale. Ce to ko dai kai da kanka je ka saka a wannan ɗakin ko kuma ka canza gida. Tsakani ga Allah wannan gidan ya mana girma. Ko dai ka je ka zuba kaya a ciki ko ka canza gida, ka samu gida daidai ruwa daidai kurji. A nan ne ma wani yake ƙara man haske. Ya ce wallahi da yawa daga cikin matasan nan da suka je samu manya-manyan gidaje su kama, a cika musu shi da kaya, to bayan shekara ɗaya ba sa iya ƙara biyan kuɗin gidan. Ya je ya biya 450,000, ya ƙura kai shi, sai da aka bugawa yar shi waya ta wuri kaza, wan shi waya ta wuri kaza, aka sai da kaza, aka sai da akuya, sannan aka haɗa kuɗin hayan gida na shekara ɗaya. To da zarar ta shekara sai ga tsohon ciki tana dab da haihuwa, ga kuma kuɗin haya ya ƙare, za a ƙara biyan wani 450,000. Ga matsalolin gida ya sa shi a gaba, sai ga ba zai iya biya ba, sai ga kuma ya canza gida koma wani kare. A ƙarshe kayan nan da kai uba ka ci wahala ka yi, sai ga kuma duk sun ɗaiɗaici. An ɗibi wani ɓangare an dawo da shi gidanka, wani ɓangare sun ɗiba sun saida. Duka wai wannan muna ƙoƙarin wai mu mu kare al'ada, kar a ce kai ‘yarka ba ‘yar gata ba ce. Don me yasa za mu wahalar da kanmu haka? In yarinya ta samu miji kana da iko, kai mata abin da Allah ya hore maka. In kai za ka yi kayan gida, to kai ya kamata in za a yi ma adalci kai uba, ka faɗi irin gidan da za ka iya yi.
Ba mai samar da gida daban, mai zuba furnitures na gida daban ba. Tsakanin ku Allah, wannan ya yi daidai da hankali? Mai hidiman abu daban, mai kawo abin da za a masa hidima daban. Kaga wannan tsakani ga Allah ba yawa iyaye adalci ba. In kai za ka yi kayan gida, sai ka ce to a je a samu ɗaki gida iri kaza iri kaza, kai ya wuce kaza. Ka faɗi irin girman gidan da za ka iya cika shi da kaya. So in ko shi mijin zai yi ya koma asalin musulunci, ya gida ya zuba kayan gidan, to wannan kaga zai je ya samu gari guda ya je kama, tunda shi zai zuba kayan shi. So in kuma ba ka da hali gaba ɗaya, yarinyar nan ta girma kuma ta samu miji na gari, sai ku ta daidaita. Reconciliation ne kawai, zama za a yi a daidaita. Kai me za ka iya yi, ni me zan iya yi, shi kenan sai ku samu matsaya. In zai iya yi duka sai ce, in ba zai iya yi ba to ni ga ta taimakon, kana iya kawo 'yan kuɗi ka bashi, ka ce je ka ƙarasa saura, shi kenan. Kuma tun da yarinya yake so, in muka juyar da irin wannan ya zama duk garuruwan ma'ana haka shi yanzu da yawa a cikin garin Kaduna abin fa da ake yi kenan. Bariki mai abubuwa a masara ta tasa mutane gaba, dole aka dawo ba gaskiya. Allah da yawa kan kaje cikin garin Kaduna ka ce kana son ya, ba za a yi ba kayan ɗaki ba, sai kaɗan an dawo asali saboda necessity na rayuwa. So wannan ita ce kiran. A ɗayan gefe kuma akwai iyayen da za a ga yarinyar ta samu mijin, suna ma da halin auren da ita, amma suna nan suna kallon sai mai kuɗi za su ba su, ba za su ba ustazu ba, mai zai ci, mai zai kaza, malamin islamiyya ne, malamin kaza, malamin kaza. Kun ga wannan akwai kuskure a ciki. An gane ko? Galibin mu nan magidanta masu iyali, inda a ce sanda muka yi auren farko, wallahi da an kalle mu ne ba za a ba mu ya ba. Amma waɗanda suka ba mu ya da yake suna da basira, sai suka lura wannan bai da komi a yau, amma ai yana makaranta, ai dan boko ne, yana zuwa boko. Amma ai da kake gani, duk da malamin islamiyya ne da yake keke yawo a gari, amma ya kamata mu kalli yana da focus. To kaga sai suka ɗauki aya suka ba mu. In na ce suka ba mu, kai ɗin nan ka sa kanka a ciki, ni in sa kaina a ciki. Da gida ko gidaje, da mota ko motoci, da aikin hajji da umra, duk wannan bayan mun yi auren farko muka same su. Amma sun da muka yi auren farko, ka kalli kanka kai, shin kafin kai auren farko ka yi aikin hajji da ake ce maka alhajin birni a yau? Kafin kai auren farko ka gina gida? Kafin kai auren farko kana da mota? Kaɗan ne waɗanda kan sai auren farko suke iya mallaka mota. Galibin masu kuɗi a yau na arewa, galibin su sanda suka yi auren farko talakawa ne, ba su yi je ba su ba mai ijiya. Amma wautan da da yawa daga cikin al'ummar mu suke shine za a ga yaro bai na makaranta, yana digiri a Zaria, yana ABU, yana digiri a Kano, yana BUK, yana digiri a Sokoto, yana UMS, yana digiri a Kaduna, yana Kasu. Amma ba za a kalli wannan ba, sai a kalli ai bai da komai, me zai ci, ai malamin islamiyya ne. Ai to sai ka kalli malamin islamiyya ne kuma me yasa gaba. Daga malamin islamiyya watan wata rana yana iya baka mamaki. Mun gane ko? Shi yasa wani abokinmu ya nemi aure wajen shekaru 15 zuwa 20 da suka wuce. Sai ya nemi auren wata yarinya, yana talaka fitik, yana ɗan makaranta, iyayen shi kuma ba su da ƙarfi, sai aka hana shi auren. Yanzu sai gashi ya yi karatu, ya yi PhD, ya yi kaza, ya samu kaza, yana kwangila, yana waye, yana waye. Da haka yanzu ya samu kuɗi, ya yi babban gida, yana da motoci, yana kai mutane aikin hajji da sauransu. Kuma alhamdulillah yana da ilimin addini mai yawa, yana da ilimin boko mai yawa. Sai kuma sai gashi dangin wannan matar Yarinyar da aka hana shi, sai kuma suka zo suka kawo shi wata yarinya cikin dangin. Sai kai kuma ya ce a'a, ai mu mala ya ce mana in haka ne kuma kai ma ka je ka kawo ɗan talaka. Ya tuno maganar da malamin ya taɓa faɗa mana ne, Malam Albani. Malam Albani, Allah ya gafarta masa, ya taɓa faɗa mana cewa shi sanda ya taso a Michiya ya nemi auren farko a wani gida, sai suka hana shi. Ta ce ai talaka ne kawai, sai dingilallen wando da tufafin kirki ba shi da shi, ɗan wandon nashi kamar zai tsallake wuta. Sai suka ɗauka talauci ya sa ke dingila wando, sai suka hana shi. Ya ce bai taɓa son wata ƴa kamar wannan yarinyar ba. Sai gashi yanzu ya zo ya samu kuɗi, ya ɗaukaka, ƙasa ba matsalar shi ba ce, dukiya, kuɗi. Malam Albani ya rasu, alhamdulillah, ya samu wadata mai ƙarfi mai yawa. Ya zama shi a karan kanshi a tsoron ne abubuwa daban-daban. To sai kuma da sa ga yanzu komi ya hayayyafa, sai ga suka zo, sai kuma suka ubanta kuma sai ke roƙon shi a auren kalwarta. Sai ce kashi baba, ni kuma wallahi ba zan iya auren yar talaka ba, kai haƙuri, sai ka yi kuɗi kuma ka je kai kuɗi sai ka dawo aure yanka. Malam ya ce mana bai dace ya mayar maki da wannan martanin ba, amma ya kasa mallakar. To shine sai shi ma wannan abokin mu sai koyi haka. In mutum ya zo neman auren yan ku, ku kalli addini, ku kalli ɗabi'a. Wajen addini kaga yana da tsoron Allah, yana da riko da addini. Wajen ɗabi'a za a kalli sana'a shi da aikin yin shi. Yana karatun addini, yana karatun boko, eh to yana da kyakkyawan ɗabi'a. Sai ku ba shi aure, in Allah da ba zai tozarta. Ba Allah kun gani, ku karanta Hilyatul Awliya wa Tabaqatul Asfiya na Imam Abu Nu'aym al-Asfahani a tarihin Abdullahi ibn Mubarak, da ya zo na ba tarihin shi, sai ce Abdullahi ibn Mubarak ɗan nan fa ɗan wani bawa ne sunansa Mubarak. Bawa ɗin nan tsantsan bawa ne bakin fata, wanda ya mallake shi wani alhaji ne mai dukiya, sunansa Nuhu bin Maryam, babban mai kuɗi ne. Sai ya yi zai'a, in an ce zai'a irin gidan gona ɗin nan, ba abin da babu a gidan gonarsa. Sai ya ɗauki bawan shi sai ya kai shi gidan gona ya masa gadi. To bayan shekara ɗaya sai Nuhu ɗan Maryam, wannan mai kuɗin, sai ya kai ziyara gidan gonansa inda ya sa ɗaya cikin bayinsa ya riƙa masa gadi. Yana zuwa shi da abokansa sai ce, kai bawa na Mubarak, je ka tsinko man kayayyakin gona da ni da abokaina. Suka zauna a tushen wata bishiya, a je a tsinko masa aful, a tsinko kankana, mangoro, gwaba da sauransu, a kawo don a ba su su ci. Sai Mubarak ya je tsinko, ko da suka sha sai suka ji tsami. Har so uku yana tsinko musu suna jin da tsami. Sai Nuhu ɗan Maryam ya fara wa bawan shi Mubarak faɗa, me yasa kake ta tsinko man mai tsami? Sai ce wallahi Alhaji ni ban san wanne ne mai tsami, wanne ne mai zaƙi ba, ba zan iya tantancewa ba. Ya ce kai in za ka sha wanne kake sha? Sai ce wallahi ni ban taɓa sha ba. Nuhu ɗan Maryam ya mamaki, ya ce to me kake ci? Ya ce in na ji yunwa daji nake shiga in sha na Allah, saboda ran da ka kawo ni nan baka ce min in na ji yunwa in sha ba. Ya ce to waɗanda suke zubowa ba iska ke kakkaɓo su? Sai ce kaga inda nake tara maka su can. Sai ya tasa sai gan su ga sanan tari guda. Ya yi mamakin imani da tsoron Allah da taka tsantsan ɗin wannan bawan nasa. Shi kenan sai haka ɗin ya sa shi sai ya fasa wani abu da ke damun shi. Sai shi Nuhu ɗan Maryam ya ce kaga Mubarak, ina da wata ya, sarakuna sun zo neman aurenta, masu kuɗi sun zo neman aurenta, masu mulki sun zo neman aurenta, amma ban ba ko ɗaya ba. Wa kake ganin ya cancanta in bashi? Sai ce to ni Ina ganin bari in maka bayanin yadda na san ake aure a ɗabi'an mutane. Su da Yahudawa, in mutum ya zo neman aurensu, sukan kalli kuɗi, dukiya. In mai kuɗi ne, sai su ba shi yarsu. Su kuma Nasara ba ruwansu da kuɗinka, sukan kalli asali ne, ɗan dangi ne, ɗan sarauta ne, ɗan asali ne. In ɗan asali ne, ɗan gari ne, ba baƙo ba, sai su ba shi ya. Su ko Yahuda, ko daga sama ya faɗo, in dai sanda zai faɗo ya faɗo da bolan kuɗi, an gama, za su ba shi ya. Su kuma Nasara ba ruwansu da kuɗinsa, suna kallon asalinsa. Shi kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana kallon addinin ka ne da ɗabi'arka. Ya ce to waɗannan options guda uku su na baka. In za a kwaikwayi Yahudawa, ka je ka nemi kuɗi ka bashi. In za a kwaikwayi Nasara, ka nemi 'ya'yan asali ka ba su. In za a kwaikwayi Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ka nemi mai addini da ɗabi'a ka bashi. Sai kawai na ɗan Maryam ya ce to na yanke shawaran kai zan baya, kai Mubarak bawa da aka na ma 'yanta ka daga yanzu. Mubarak ya yi mamaki, ce ni ina bawa bakin fata, kana Balarabe, ka bar yanka? Ce ta fi ƙarfi na. Ya ce na ma baka. Aka je aka faɗa wa yarinyar sunan yarinyar, sunanta Maryam, sunan mahaifiyarsa ya sa wa yarinyar. Sai aka ɗaura aure tsakanin Maryam da Mubarak, bakin fata, bawa, talaka mai kwana a daji. Wallahi da yake yarinyar tana da biyayya ga babanta, sai ta yadda. Sai da suka haifi 'ya'ya tara, 'ya'ya taran kowannensu sai da ya karatu, kowannensu sai da ya kuɗanci, kowannensu sai da ya ɗaukaka, kowannensu Allah ya sa ma rayuwar shi albarka. Cikin 'ya'ya taran ne Al'imamu Abu Nu'aymin Al-Asfahani ya ce a cikinsu ne akwai Abdullahi ibn Mubarak mai Kitabu Zuhud wa hal yufsidu dina illa al-muluku wa ulama usuyin wa ruhbaniha. Shi wata na rayuwar magana. Jama'a, in kai aurar da ɗanka dan Allah, sai Allah ta'ala ya sa musu albarka. Ku daina kallon tarin dukiya ko wani abu. Allah madaukakin sarki ya taimake mu kalli addini da riko da shi. In wani na da addini, yana riko da addini, yana da kyakkyawan ɗabi'a, haƙuri, juriya, girmama manya, girmama iyaye, yana kuma sana'a, an gane ko, yana karatu na addini, yana karatun zamani, to me kake so kuma? Sai ka ɗauke shi kamar shugabannin ƙasar nan, ku je ku bibi tarihinsu. Aka ji wani mamala a bola bola ya yi, amma a ƙarshe ya zo ya zama shugaban ƙasa. Mun gane da kyau. Allah ta'ala ya taimake mu. Kuma kai kawai so kake ka ba wanda ya riga ya kuɗi. To in ya riga kuɗin, Allah ya ƙwace kuɗin ba ya dawo talaka, zai ƙwace ya? Ka ba talaka kawai. In ka ba talaka mai addini da ɗabi'a, in Allah ya so sai su tarba garin su nune, sai su kuɗi tare. Allah ya taimake mu. Yanzu ake turo min wata takarda mai ban takaici. A ya ce muna roƙon addu'a a wannan daren da muka baro, 'yan ta'adda sun je PRO quarters, sun ɗauki mata ne ko sun ɗauki ne mutane. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. PRO quarters ina nan haka ne? Na? Project ne? Project quarters. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A nan cikin garin Funtuwa ne? Kai, Allah ta'ala ya ba su mafita. Allah ya ba su mafita. Allah ta'ala ya ba su mafita. Waɗannan 'yan ta'adda, Allah ya mana maganin su. Allah ya mana maganin su. So Allah ramma, Allah ta'ala ce wa'lamu anna fikum rasulallah.
واعلموا أن فيكم رسول الله لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم ولكن الله حبب إليكم الإيمان ولكن الله حبب
Bayan Allah ta'ala ya gama ambata mana abin da zai haifar mana da zaman lafiya da girmama junanmu, na tantance labari kafin mu yi aiki da shi. Duk lokacin da aka kawo maka wani labari, to ka tantance labarin kafin ka yi aiki da labarin. Ba haka ba sai matsala ta faru babba. A jiya bayan mun tashi karatun yamma nan, wani ɗan uwa ya zo ya faɗa man wani abu mai takaici ƙwarai, wanda consequence ne shi ma dai na rashin tantance labari. Ya aurar da yashi, wani dattijo ya aurar da yashi ga ɗaya daga cikin ‘yan uwan shi, ma'ana ‘ya'yan ‘yan uwan shi. To da azumin nan sai wani abu ya faru na rashin fahimtar juna tsakanin yaro da yarinya. Yarinya tun da gida ɗan ba nisa, duk anguwa ɗaya ne, sai kawai shi bai dake ta ba, sai kawai yarinya sai ta je ta faɗa babanta, ai yi mata dukan ya yi mata kaza, yi mata kaza. Kafin haka har baba ya kawo nan, kawai sai ya ɗauko ya ce ya zo ko ya ratsa wannan siriki nashi, dama sirikinsa ne kuma ɗansa ne, auren zumunci aka yi, ya dinga tika masa itace, ya farfasa masa jiki sai da ya zubar masa da jini. Shi kuma yaro cikin fushi ya ce, in haka ne ‘yarka ‘yar ɗin banza, an sake ta, na sake ta saki uku a gaban jama'a. Ana riƙe baban, shi kuma yaro yana ya fusata, ya ji duka daga an mashi dukan biya da itace, sai ce ya sake ta saki uku. Yanzu sai kuma gashi hankali ya kwanta, iyayen kuma suna neman fatawa, ai yaro ne, ai bai da hankali ne, da aka wannan saki shine sai aka ce to a rugungunto a zo a same mu. To kaga duk rashin bincike ne. Inda an yi aiki da wannan karatu, duk wanda ya zo maka da labari, in dai labarin ta shafi mutuncin wani, to me sunan wanda ya zo da labarin? Ko mun addini shi, sunansa fasiki, saboda kai ba a ce ka yarda ba har sai bayan kai mai sai kayan ka bincike. To ga da a ce da aka zo masa da labari, tana zuwa da labari, ai ya dake ni, ai yi man kaza, ai yi man kaza. Yanzu wannan labarin da ta zo da shi yana da alaka da mutuncin mijinta, ya taɓa mutuncin mijinta. To sai baban ya ɗauke ta fasika. Me ya ce zai ya wani irin fasikanci? Alfuskun nisbi, kamar yadda muka faɗa, ba ita fasika ce ta hakika ba, a'a, fasika ce akan wannan labarin, dan ba zai yarda ba har sai bayan ya mai sai a aika a kira yara a natse, sai ce to damun wance ne, kaji kaji abin da ta ce, shine ya ce to me ya faru? Ko ba haka ne ba? To a'a, tana gama farawa kawai sai ya ɗauko zabje da ya ce ya dinga tika a yaro. To shi kuma yaro ya fusata, sai ya ce ya sake ta saki. To yanzu kuma an zo, shi baban yanzu abin da ya dame shi sakin yan shi saki uku. Da haka ana neman yadda za a gyara, a je a ci gaba da zama. Ga matsalar kenan. So ana son dan Allah duk abin da ya zo ka bincika. Allah ya ce mai haka ne saboda ta haka ne za mu iya samar da zaman lafiya a cikinmu, sannan za mu ganin kimar junanmu. Amma in ya zama duk sanda aka kawo maka wani labari wanda ya shafi mutuncin wani, kawai za ka hau ka zauna, to a ƙarshe duk sai mutane ka daina kallon su da mutunci. Mun gane ko? To kuma ba a son yaɗa alfasha cikin wato ga mummune, innal ladina yuhibbuna an tashi alfasha.
إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة.
Na'am.
والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
Kaga Allah ya ce innal ladina Kuna an tashi alfahishatu fil ladina amanu, waɗanda suke so su yada alfashan mummune. Mummuni kai ta sukan shi, kai ta yadawa, ka riƙa cewa bai kyauta ba, yayi abu kaza na rashin mutunci. An gane ko? Allah madaukakin sarki ya ce suna da azaba mai raɗaɗi. Kar mu yarda da mu riƙa yada alfasha ga mummunai. Ko da ta tabbata mummuni yayi wani abu, to kai iya ƙoƙarin ka kai masa nasiha, ka rufa masa asiri. To bayan Allah ya gama wannan zancen, sai Allah ta'ala kuma ya shiga bayani dangane da irin kariya da mutane za su samu ko suke samu in Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na cikinsu. An gane ko? In dai akwai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam cikin jama'a, shi yasa sahabbai sun more. Kasantuwan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam a cikinsu, to wani prevention ne, babban rigakafi ne. Da wahala ka ji an ce sahabi ya yi ridda, saboda akwai rigakafi, akwai abin da ke kafe shi, kasancewar ma'aikin Allah a tare da su. An gane ko? So mu ma da ba mu halarci zamanin ma'aikin Allah ba, za mu zo za mu ji Malam Abubakar Gumi ya ce ai ga Ƙur'ani ga sunna a cikinmu, su ne makwafin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ya ce wa'lam, ku mummune ku sani, ayyukan mu'minun, ku mummune ku sani, anna fikum rasulallah, lallai a cikin ku akwai ɗan saƙon Allah, akwai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hala hayati, sanda yake da rai, kaga da shi kuke sallar asuba, ya ce ghairil maghdubi alaihim wala dhallin, ku ce amin. Ya kabbaran har ma ku amsa, ku yi sallama ya amsa, ya sallama ku amsa, ku shiga da shi, ku fita da shi. Da haltu ma Abi Bakr wa Umar, kharajtu ma Abi Bakr wa Umar. Hadisai nawa ma'aikin Allah ce na shiga ni da Abubakar da Umar, mun fito ni da Abubakar da Umar. Kaga suna tare tun da taya. An gane ko? Sanda yake da rai. To tun daga annabin Allah cikin ku, fa arji'u ilayhi al-umura, duk al'amura in sun faru to ku koma wajen shi, ku je wajen shi ya maku hukunci. An gane ko? Ku je wajensa ya maku hukunci. Duk abin da ya faru ku kai al'amarin ga annabin Allah. Allah ya ce walau annahum idh zalamu anfusahum.
ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما.
Allah ya ce walau annahum idh zalamu anfusahum, ina da a ce su sahabbai da ma al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, idh zalamu anfusahum, a lokacin da suka zalunci kawunansu, ja'uka, za su zo su same ka kana da ranka. Ina da a ce mutanen zamanin ma'aikin Allah in sun zalunci kansu, ja'uka, su zo wajenka, fastaghfirullaka, sai su nemi gafaran Allah a gaban annabin Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wastaghfara lahum ar-rasul, shi ma annabin Allah ya daga hannu ya ce Allah ka yafe waɗannan al'ummar tawa. Ai da sun yi haka, Allah ya ce lawajidullah tawwabar rahima, wallahi da su ma Allah mai yawan karɓar tuba ne mai masa rahama. Ai wato rasa Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin al'umma ai ba karamar asara ba ce. Yanzu ba kidnappers ya aka ce sun shigo sun ta'addanci ba, wallahi da annabi na da rai kawai sai masa delegation, sai a delegatin waɗansu sai Madina. Duk da kidnapping nan babu, wallahi inda ma'aikin Allah na dare duk tashin tashinan nan ba mu da matsala. Sai mu je mu ce to mu a Najeriya ya Rasulullahi, Allah mutanen ka kidnappers sun samu kafa.
Da fa mana addu'a shi ke. Ka je ka sami littafin Michael Hart, kaga bakin arne, amma ya rubuta wasu gwaraza guda 100. Wallahi sai ya kawo annabi sai ya sa a sama. Gashi nan Deedat, tun Deedat Allah ya gafarta masa ya buga littafin nan da yawa. Daga baya bayan da ma Zakir Naik ya ɗauki littafin yana bugawa. Na ga har Bilal Philips ya yi samarin littafin gaba ɗaya. Arna ya rubuta littafin. Daga cikin ya dinga kawo hujjoji cewa shi bai ga wani wanda ya ci nasara kamar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Arne ne Muhammadu yake cewa. Ya dinga kawo hujjoji ba na Qur'ani ba, ba na hadisi ba. Cikin hujjojin sai da yana kawo irin wannan mu'jiza. Ya ce shi ba mutanen shi duk lokacin da suka tsinci kai cikin halin tashin hankali da sun nufe shi sai Allah ya warware musu. Shi yasa hadisi ne ingantacce, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce man usiba bi musibatin falyatadda bi musibatihi bi. Duk mutumin da aka jarabce shi da wata musiba, yayi asaran dukiyarsa, aka ba shi termination letter a wajen aiki an kore shi, yayi asaran wata kadara tasa, aka yi masa mutuwa, ko matarsa ko babarsa ko babansa ko wani ɗansa ko wani wanda yake ji ya rasu, sai ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce falyatadda bi musibatihi bi, to ya lallashi kanshi da tuna mutuwata. Ko me ya faru da kai, ka rasa wani abu, ka rasa wani abin da kake so, to ma'aikin Allah ce kai maza ka tuna ai ma ka rasa, ka rasa ni ma ka hakura, ballantana wancan abu. Wallahi haka annabi ya ce in ka tuna rasuwa ta, to ai za ta mantar da kai rasa ba ko ma menene. Shine ka ji Alfazazi a cikin ishiriniya yana a ya lahabi alama fata ni min iyali, ya ce kai can ina da a ce na ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To a ce ga ma'aikin Allah a cikin ku, ai ba karamar riba ba ce. Yo ka kalli ba ingantaccen hadisi ne, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce za a zo a fita yaki, sai Allah ya kalla tawagan yaƙin, sai ce a cikinsu akwai annabi. A kalla akwai annabi a cikin tawagan yaƙin, sai Allah ya ba da nasara. A ba annabi, sai a ce to a cikinsu akwai wanda ya ga annabi? In aka yi a cikin tawagan yaƙin akwai sahabbai, wallahi sai a ba da nasara. In babu, sai a ce to a cikin tawagar yaƙin akwai wanda ya ga wanda ya ga annabi, tabi. In akwai, manzo Allah ce wallahi sai a samu nasara. Gwargwadon irin samun kanshin annabta na al'umma, gwargwadon irin cin nasararsu, gwargwadon tazara da ke tsakaninku da annabta, gwargwadon irin yadda matsaloli za su yi ta faru. Yanzu dai kalli abin da ke faruwa a ƙasarmu, abubuwa duk sun tuttutse, sai dai mu ta addu'a Allah ya gyara mana, ba ma sai mun zargi kowa ba. Mai da al'amarin magawa ga Allah. Domin wannan abin a hankalce kai dai ka san ya gagari kundila. Ban tsammanin komai rashin imanin wani shugaba yana shugabanci zai ce yana jin daɗin abin da ke faruwa a ƙasar da yake shugabanci. Kai, hankali ba zai ɗauki wani shugaba irin wannan ya riƙa faruwa ko kuma yana jin daɗi a ran shi ba zai yiwu. Da haka in dai yana da wani abu da zai iya yi don a daina, zai koyi. Wato ka kwatanta ne kawai da hankali. To amma kalli yadda abu ya gagara kundila. Shekaran jiya nake ganin waɗanda suka sa a tren ɗin jirgi Abuja to Kaduna, suka sa bom suka kashe mutane, suka jikkata mutane, suka kama wasu. Sai ga sun fito su haɗa inda alhamdulillah su sun fito a hadda basmala da wane ne da wane ne da sunan musulunci. Ka kalli yadda waɗannan mutane suke ɓata mana suna, suke sa ake kyamun musulmi malam. Waɗannan mutane ɗan Boko Haram da ɗan ISIS ɗin nan, Su Usama bin Laden, su Maula Umar ɗin nan da kuke ji, duk su suka kazanta mana musulunci wallahi. Su Usama bin Laden ɗin nan duk su ne waɗannan. Ba malamai ba, ba karatu suka yi ba, suka shigan musulunci kawai suka ije gemu. In an gan ya ɗauka manyan malamai ne. Ba waɗanda suka cutar da musulunci irinsu. Yanzu wannan da ka faɗa man wanda ba yana cikin musulunci ne ba zai kalli bidiyon nan ya sha'awar musulunci. Bidiyon nan da suka saki gasu a jikin jirgin da suka yi bombin ɗinta, kuma sun zo da ɗaya daga cikin waɗanda suka kama, gasu da bindigogi a rataye, na san duk kun gansu. Kuma suna khutbatul haja, suna inda alhamdulillahi, kuma suna faɗin musulunci a baka. Da sunan musulunci ne yasa su irin wannan. Ina musulunci zai yi umarni da alfashi haka? Su ne su bin Yusuf ɗin nan na Maiduguri. Duk waɗannan sun ƙazanta musulunci ne. Mun kuma galibin ƙasashenmu na Afirka abubuwa ya zo ba mu natsuwa. Sanda su Usama ɗin nan suke abu, Usama sojojin musulunci, Usama wane ne wane ne. A lokacin muna haskaka wa ƴan uwa a Zaria, kun ga su Usama ɗin nan ba fa malamai ba ne, abinda suke ba akan sunna suke ba. Wallahi wasu ma haushin mu suke ji, malamai ma na addini. Tun a lokacin muna faɗa musu waɗannan mutanen 'yan ta'adda ne, bakanta musulunci suke. In za a yi jihadin musulunci jama'a, don Allah su Muhammad Salih bin Usaimin ya dace a ci sunansu a gaba, su Salu bin Fawzan al-Fawzan, su Abdurrazzaq al-Afifi, manyan malamai, su Ibrahim al-Ruhaili, manyan malaman musulunci, su Muhammad Hassan, su ne ya kamata a riƙa jin sunansu, su Hussein Yakubi na Masar. Manyan malamai ba su ya dace a ji sunansu a jihadi ba. Wa kaji a cikin siyasa yana ta'addantar wani? Su ne suka san Ƙur'ani, suka san hadisi, su ne malamai. Su ne malamai. Ga manyan malaman hadisi nan muna da su a Makka da Madina da Egypt, su Abu Ishaq al-Huwaini. Amma ina kaji sun irin wannan ta'addancin? Sai aka ɗauka kawai ga su nan wai da sunan musulunci ne da rawunansu, wanda sunan musulunci ne suke wannan. Allah ya tsare. Sai dai addu'a kan an gane ko. Fa'arji'u ilayhi al-umur, ku mai da al'amuran ku ga annabin Allah, ya hukumu fiha, ya maku hukunci bi hukumin lahi, da hukuncin Allah. In annabi na cikin ku, duk abin da ya taso Allah ya ce ku je ku kai mashi, yi maku hukunci da hukuncin Allah. Wannan kai ma annabin wajibi ne, dan Allah ta'ala ya ce fala wa rabbika la yu'minuna.
فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما.
Allah ya ce fala wa rabbika la yu'minun, na rantse da Allah, in ji Allah. Allah ya ce wallahi ba imanin bayi ba zai cika ba hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum, sai sun kawo maka hukunci cikin duk abin da ya faru, al'amuran addini ko na rayuwa, sai in sun yadda da hukuncinka. Sun la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita, sannan in ka yanke hukunci, in ka ce ga yadda za a yi, kar ɗayan su ya riƙa jin kaikayi da damuwan ba a yi masa daidai ba. Wa yusallimu taslima, ya miƙa wuya dukkanin miƙawa. Ƙa'idar kenan, annabi na cikin mutane, duk abin da ya faru za a kai masa ya hukunci. Sai Allah ya ce fallahu yattali'uhu ala khabayar umuri minkum. Shi annabin Allah, Allah yana nuna masa abubuwa ɓoyayyu, abinda ku ba ku hanga ba sai shi ya hanga, abinda ba gani ba sai ya gani, abinda ba gane ba sai ya gane. Wa ba'da mamatihi, to ku za ku ji wata magana na manyan malamai. Malam Abubakar Gumi ce to yanzu duk karatun nan da muka ji a baya ana batu ne in annabi na da ransa, yana cikin Madina tare da sahabbansa. To yanzu gashi ba shi. To sai babban malami al-mufassirun ne, wato mufassirun nigire, babban malamin tafsiri Malam Abubakar Gumi, Sai ce wa ba'da mamatihi aidan, bayan ma'aikin Allah ya rasu kamar yanzu, wa huwa fikum bil qur'ani was sunna. Ai annabi yana cikin mu, yana cikin mu. Ta yaya yake cikin mu? Yana cikin mu tunda Qur'ani na cikin mu, yana cikin mu tunda hadisai suna cikin mu. An gane ko? Li halli ma nabakum min al mashakili. Sai duk abin da ya faru ko na addini ko na rayuwa, to ku mayar da shi ga Qur'ani, ku mayar da shi ga hadisai. An gane ko? Kuna mayar da su, wallahi za a samu solutions. Ana dawo ma Qur'ani, aka dawo ma hadisi. Fala tahudu fi ma la yarda bihi Allah. Kar ku je ku kutsa kanku cikin wani abu ba abin da Allah ya yarda da shi ba. Duk abin da ya faru, ku kai ma Allah, ku kai ma annabin Allah, ku tuntuɓi Qur'ani, a samu malamai mutanen kirki, Ahlus sunna masu tsoron Allah. In aka koma ga Qur'ani da sunna za a samu fita. Karka ci har da kidnapping, har da shi, har da bandit, har da su, har da bandit da ake. In za a koma ga Qur'ani da sunna za a samu fita. Amma sai ka ji ana bandit a jiha, sai a ce to a tara 'yan bugu, a yanka rago, wake bakin rago da bakar jaka, abin da waye waye. An koma ga Qur'ani da hadisi. Allah ya ce ala ramma wa idza ja'akum min al-amni aw
وإذا جاءهم أمر من الأمن أو الخوف أذاعوا به.
Me ya ce ala ramma?
ولو ردوه إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منهم.
Haka.
ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان إلا قليلا.
Da shi kaɗan gani. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa idza ja'akum amrun min al-amni aw al-khawfi adha'u bihi. Matsalar mutane, in wani abu ya faru, abin nan in ya shafi zaman lafiya ne da ci gaba da yalwan arziki da wadata da bunƙasar rayuwa, ko kuma a'a abin ya shafi alkhawf, tsoro, firgici, karyewan tattalin arzikin ƙasa, ta'addanci, kidnapping, bandit. Allah ya ce matsalar mutane a zaɓu sai a ce a mai da abin mata a discussion, ai ta tattaunawa, ai ta tattaunawa, ai ta surutu, ba a komar da al'amara ga Allah. A nan huntuwa a za a ce yanzu za a zo a yi wani babban kamfani na gwamnatin tarayya, to sai a yi ta surutu, ba za a koma a ta gode ma Allah, a ta nuna ikon Allah ne ba. A'a, sai a nuna siyasan wani ne, shi ne ya iya, shi yake yi, 'yan siyasa duk sai su shigo shi ta kamfen da shi gaba ɗaya, sai su manta da Allah, sai su nuna ƙwarewan ɗan jam'iyyarsu ne, ƙwarewan shugaban jam'iyyarsu ne. Ko gane ba? Yau in Allah ya sa wani ya ci gwamna, sai Allah ya sa nagari ne, yana yin abubuwa da suka kamata. Kaga min al'amni kenan, kamar da Allah ya ce wa idza ja'akum amrun min al'amni, sai Allah ya sa ɗan jam'iyya kaza ya zama gwamna, yana yin duk abin da ya dace. Me ya kamata da 'yan jam'iyyarsa da danginsa da masoyansa su yi? Su gode ma Allah, su nuna bayan su ba ne, ba dubaransu ba ne, bayan ɗan jam'iyyarsu ba ne, ba dubaransa ba ne, wa ya ba shi iko? To sai a manta da Allah, sai a yi ta kamfen da wannan, a nuna wayan shi ne, dubararsa ne, shi ya iya, shi zai yi, ba wanda ya kai shi, a yi ta siyasa. Allah ce sai a manta da Allah, a zaɓubi. To haka kuma inda za a samu akasi, sai ya zanto wannan gwamna yana koran ma'aikata, an kori malaman firamare, an kori na sakandare, an kora a kaza, an kora a kaza, an yi kaza, an yi kaza. Kaga min alkhawfi din kenan, an sami insecurity. To nan ma ya dace, ina dace a koma? A koma ga Allah. Sai to haka Allah ya nafa, Allah ya canza mun mafi alkhairi. To sai 'yan siyasa sai su shigo, a je an ce ka ce, Wani fili ne kan 'yan siyasa, wani fili ne musamman aka je gidan rediyo aka kirkiro shi a ɗaya daga cikin gidajen rediyon arewa ɗin nan, wai An Ce Ka Ce, sunan ma fashirin kenan. An Ce Ka Ce, ka kai shi tun mabani ɗin majahur. An ce ka ce, wa ya ce ko? Haka ake shirin. Shiri ne kawai da za a baka dama ka je ka biya kuɗi, ka kira sunan wane ka zaga, ka ce bai iya ba, wane ne ya iya. Haka kawai shiri ne musamman na gulma, kuma aka halartar da shi. Daga nan Katsina sai ka cimma an tashi an tabar Kaduna, an je shiga shirin An Ce Ka Ce. Duk wannan bai dace ba Islamically. In an wani abu ya faru, a koma ba Allah. In wani abu na kirki ko na banza, wallahi Allah ake so a koma ba. Allah ya ce walau radduhu ila Allah, wato walau radduhu ila rasuli wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. Ina da abin da ya faru ya faru na tsoro ne ko na aminci ne, na ci gaba ne ko na ci baya, da za a mayar da shi ga Allah da annabinsa, a mayar da shi ga malamai, wallahi za a samu matsaya, za a samu waɗanda suka san sirrin abin yadda za a yi ba za a fusata Allah ba. Da Allah mun fahimci wannan da kyau? To abin da ya dace kenan mu riƙa komar da al'amuran magawa. Ha? Komar da al'amuran Allah. Wallahi jama'a, ba ku tambaye da rantsuwa ba. Akwai wanda aka kore shi aiki. Malamin makaranta ne, aka kore shi aiki a interview ɗin nan, verifications da ake gwamnan arewa suke ta yi. Musamman namu gwamnan, Allah ta'ala ya kiyaye mana gwamnan mu duka. An sha verification. To wajen wannan verification an koro su, sai wani ya zo hankalin shi a tashe, majaran majaran. Shi kawai sai in magana da wani, ai in magana da wani na gwamnati kaza, ai in magana da wani, ai ku malamai ko ka ce mu zaɓi gwamnatin nan, ya masa na gaba. Ce kaiwa ne, kaga me yasa kake son aikin nan, kake so koma? Shi to yanzu shi me zai yi? Shi yanzu bai da wata sana'a, ba yadda zai yi. Ce ka koma ga Allah, shi Allah shi ne zai baka. Da dai ya matsa, na ce to kaga ba zan ba kowa magana ba, ka san kana da awa sai ka mutane a hankali. In ba haka ba wallahi duk inda ya je sai ya je ya ta zagi na, ya zan yi? Haka nan na kira wani bawan Allah, na ce to ya taimaki wannan bawan Allah da jari. Wallahi malam, 100,000 ya bashi. Da ya bashi 100,000, akwai wani bawan Allah ɗan Nasarawa, ɗan Nasarawa State, yana zuwa Zaria, ya zo ya yi karatu, ya wasu kuɗin shi ya koma. Sai muka yi magana da shi, ya ce to shi yana ganin da ya bi shi ya je can ya saro doya. Sai bi shi Nasarawa, sai je ya saro doya, ya tsaya mai, suka ba doya mai yawa, ya kai wajen na 300,000. Shi kuma ya ba su 100,000. Ya zo da ita Zaria, aka zo nan bakin poli, aka karkasa ma yara. Kafin haka doya ta ƙare. Ya haɗa kuɗi ya fi 200,000. A gurguje ya koma. Ina tabbatar maka wannan abu bai wuce shekara 2 ko shekara 2 da ɗan wani abu ba. To yanzu wannan mutum da ya tunkani, ya sha kwana abin shi. Wallahi malam, da ƴar motar sama da yake hawa yanzu haka. Da irin gidan nan da yake sanda yake malamin LEA, irin gidan dozin ɗan ne, irin gidan hayan nan kowa ga ɗaki shi. To yanzu ya kama gida sosai, flat sosai, ya ajiye matarsa. To kaga sanda aka kore shi, shi a wurin shi kawai idan shi a rufe, me yake so a yi masa? A je a yi magana a mai da shi aiki. Amma da Allah ta'ala ya haskaka, ya je fara wata sana'a, yanzu ko da me, ba wai LEA ko lecturer ka bashi ba zai ba. Dan abin da yake samu a wata lecturer ba a samun shi. In ba lalura ba, daman me zai kai ka aikin gwamnati? Aikin gwamnati ana samun kuɗi ne a aikin gwamnati? Ai shi aikin gwamnati asalin sacrifice ne kawai, sadaukarwa ne ga ƙasa. To ƙaramin mukami za ka yi a riƙa baka 500,000 a wata? Can ɗita.
A federal parastatals wallahi sai ka zama ƙwaro na gaske. Perm sec, perm sec da kake jin su, in dai basic salary su ne bai wuce haka ba. Perm sec, perm sec da kake ji manya-manya da ɗan wasu allowances da sauransu, da ƙyar za su iya haɗa miliyan 1 na halal ɗinsu. To amma ko ka san akwai 'yan kasuwa ga su nan a Kano, a wurare a nan Funtuwa, wanda yake shi duk bayan kwana, duk mako ɗaya zai sami miliyan 2, miliyan 3. Haka ne? Sama da haka suna samu. Allah ta'ala ya taimake mu. To jama'a, mun ɗauko bayani kan wancan nan aya, kuma aya ce mai matuƙar muhimmanci. Mun gane ko? Amma tsarin karatun namu ba wai gaggawa ne muke yi ba. To ina za mu je? A hankali muke yi. Ko ba haka ne ba? Ko ba kuna san kawai ba da muke ba ka basara ba da muke bi ta ja kawai su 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 a ce mu je karatu alarama. Yake ne yanzu mun fita Bakara mun shiga mai bi ta gangarawa. To mu ba a hankali, an gane ko? Ba a hankali. Mu dai babban abin da muke nima, Allah ta'ala ya sa mu fahimta kuma mu yi aiki mu gane, Allah ya ba mu aljanna. To in Allah ya kai mu gobe, kar ku kosa, tunda za ku je mu akan wacan nan aya muna ɗauka a hankali, a hankali, a hankali, ba gaggawa a rayuwa. Allah Maɗaukakin sarki ya mana taimako. Lokaci ya riga cika, sai zuwa an jima wajen karatun mata. Kuma muna fatan duk abin da muka faɗi ya zanto daidai, Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu lada a kai. Abin da ba kuskure kuma Allah ta'ala ya yafe mana. Muna addu'a ta musamman ga dukkan 'yan mata da ba su da mazaje, Allah ta'ala ya ba su manema na gari. Zawarawa da ke cikin gidaje, Allah ta'ala ka azarta su da manema na gari. Samarinmu da suke son aure, Allah ta'ala ka hore musu abin yin aure. Allah ka haɗa su da 'yan mata na gari. Duk wanda ke son ya ƙara aure, Allah ta'ala ka ba shi abin yi, ka kuma haɗa shi da tagari. Ya Ubangiji maɗaukakin sarki, muna tawassuli da wannan karatun Alkur'ani da muke, muna tawassuli da wancan nan ibada da muke ta azumi. Duk wani wanda yake da damuwa cikin, ya Allah ta'ala ka yaye mishi. Ya Allah, muna tawassuli da salloli na nafilfili da sallan ashan da muke yi. Ya Ubangiji ta'ala, ƙara ma rayuwar mu albarka. Ya Allah, muna tawassuli da dukkan ayyuka da muke na alkhairi. Mamatanmu da suka riga mu gidan gaskiya cikin iyayenmu, danginmu, malamanmu, Allah ka gafarta musu. Ya Allah, muna addu'a Malam Abdullahi, na'ibin wannan masallaci da aka yi muka yi jana'izarsa jiya, ya Allah ka san kabarinsa, Allah ka gafarta masa, Allah ka gafarta masa, Allah ka yafe masa, Allah ka gafarta masa. Ya Allah, muna roƙonka dukkan samarinmu, ya Ubangiji ta'ala, ka sa musu albarka. Allah ka sa wa 'yan matanmu albarka. Ya Allah ta'ala, ka sa wa 'yan kasuwanmu albarka. Allah, tsautsayi da asara da tasgaro, ya Ubangiji ta'ala, ka raba su da ita. Allah, duk alherin da ke cikin kasuwanci, Allah ka ba su. Mu ma'aikata, ya Allah ka sa albarka a aikinmu. Ya Allah ta'ala, ka sa albarka a aikinmu. Allah ta'ala, ka sa albarka a aikin ma'aikatanmu. Allah ka raba mu da cin haram. Ya Allah ta'ala, ka kiyaye hannayenmu da bakunanmu daga cin haram. Allah ka wadata mu da halal. Allah ka wadata mu da halal. Ya Allah ta'ala, ka azurta mu da halal. Ya Allah, ka rufe asirinmu duniya da lahira. Ya Allah, kidnappers, 'yan bandit, 'yan tashin tashina da suka addabi ƙasarmu, ya Allah kai mana maganinsu. Ya Allah kai mana maganinsu. Ya Allah, ka ba mu kariya a gidajenmu da garuruwanmu da hanyoyinmu. Ya Allah, wannan gari na Funtuwa, Allah ka ba ta kariya daga waɗannan 'yan ta'adda. Allah ka ba ta kariya daga waɗannan 'yan ta'adda. Waɗannan da aka ba mu labarin an kama a Project Quarters, ya Allah ta'ala ka ba su mafita. Ya Allah ta'ala ka ba su mafita. Ya Allah ta'ala ka ba su mafita. Allah ka haɗa waɗannan 'yan kidnapping faɗa isu isu. Ya Allah ka shagaltar da su da kawunansu. Ya Allah ka shagaltar da su da kawunansu. Allahumma alayka bil khatifin al muqtatifin. Allahumma alayka bil khatifin al muqtatifin. Allahumma alayka bil qumbuliyin al munfajirin. Allahumma alayka bil qumbuliyin al munfajirin. Allahumma shaddid wata'ataka ala al khatifin. Allahumma shaddid wata'ataka ala al muqtatifin.
اللهم أرسل إليهم سنين كسني يوسف. اللهم بددهم بددا وشتت شملهم وفرق جمعهم ولا تغادر منهم أحدا، ولا تغادر منهم أحدا. اللهم شتت شملهم وفرق جمعهم ولا تغادر منهم أحدا. اللهم عليك بالخاطفين، اللهم عليك بالمختطفين، اللهم عليك بالمرتدين، اللهم عليك بالقنبليين، اللهم عليك بالمنفجرين، برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم أعصمنا في فنتوا، وأعصمنا في كشنا، وأعصمنا في شمال نيجيريا. اللهم أعصمنا في شمال نيجيريا. اللهم أعصمنا من شر الماكرين القنبليين المنفجرين. اللهم أعصمنا من شر الخاطفين المختطفين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين، يا رب العالمين. اللهم احفظنا في بيوتنا، واحفظنا في طرقنا، واحفظنا في بلادنا. اللهم احفظنا في كل مكان برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم أنت أمرتنا بدعائك ووعدتنا بإجابتك، فقد دعوناك كما أمرتنا فأجبنا كما وعدتنا يا ذا الجلال والإكرام، إنك لا تخلف الميعاد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، والحمد لله رب العالمين.